Zariyat. Ita ma suratul Zariyat sura ce wadda take makkiya, kuma tana kunshe da ayoyi 60. Ma'ana sura makkiya an saukar da ita kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗar daidai da aikata daidai. Mai Allah
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا والحاملات وقرا والجاريات يسرا والمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف.
Bayan bismillah Ubangiji ce wazariyat zarwa, wazariyat ina rantsuwa da iska, an ga ko wadda take ɗauke da girgije, zarwan take daidaita, domin azariyat allati tarfa'u wa tufarriqu, kamar yadda Ali bin Abi Talib ke iska ce da ke ɗauke da girgije kuma ta yaɗa shi a sararin sama, ta aika kowanne inda Ubangiji ta ala yi izina, ita ce azariyat zarwa. Fal hamilat, Ubangiji ce ina rantsuwa da alhamilat, girgijen da ke ɗauke da ruwan sama, don girgijen daban, ruwan da ke ciki kuma daban. Shi girgijen kamar wato ainihin mazubi ne da ruwa, shi ne alhamilati wutiran wanda ke ɗauke da kayan nauyi. An gane, domin girgijen ruwan da ke cike da yawan ƙwarai, ruwan da zai cika kamar gaba ɗaya nan garin ko ya cika jiha guda lita nawa ne, kaga da wutiran kenan mai nauyi. Dan shi ne yasa Allah ke kawo yi sahaba sikal, shi Ubangiji shine ke kafa as-sahab, wato girgijen ruwa as-sikal mai nauyi, shi da wutiran nan gurin. Fajariya, Ubangiji ce ina rantsuwa da jiragen ruwa masu kai kogo a cikin ruwa, yusran ababa korewa, yani musakkaratan sakkara Allah subhanahu wa ta'ala li bani Adam, wato waɗanda Allah ya sauƙaƙe su, ya huwace su, ya hore su ga bani Adam. Fal muqassimat, al muqassimat su ne mala'iku waɗanda suke rarraba arziki da Allah ya kaddara raba shi a yi amran, wato wajen raba arziki na al'amarin Ubangiji wanda ya yi, wato tunda kowane irin abu da ake akwai mala'iku da ake shugabantarwa kai. Ruwan sama in zai sauka akwai mala'ikan da ke jagorantar tsiro, in za a fitar da shi akwai mala'ikan da ke jagorantar wannan, in za a buɗe rai in za a ta gari akwai mala'ikan da ke jagorantar wannan al'amari, in za a yi kaza, in za a yi kaza, kaga sun zanto al-muqaddimat ke ne mala'iku. Wancan aka ga cikin ruwa, wancan a cikin tsirrai, wancan a cikin ma'adinai, wancan kuma wajen bayar da yaya sauran. Duk Ubangiji ta ala ya yi haka dan so da bunƙasa mulkin subhanahu yana da muqaddima da wannan rantsuwa da Ubangiji ta ala yayi da iska wanda ke ɗauke da girgije, da girgijen da ke ɗauke da ruwa mai nauyi, da kuma jiragen ruwa da ke tafiya ababen horewa cikin ƙasa, da mala'iku masu rabon arziki ta hanyar umarnin Ubangiji. Duk mai da dalilin yin rantsuwar shi ne inna ma tu'aduna la sadiq, wallahi lallai abin da ake alkawarta muku shi gaske ne, cewa za a tafi kiyama ɗin nan gaske ne, da haka ku yi shiri, ku yi kimtsi, wa inna dina lawaqi, kuma lallai hisabi mai aukuwa ne, ba abin da zai hana a yi hisabi. Ka gama duk lissafin ka nan sai an sake sabon lissafi, ka gama duk wani gwanin ka a nan wurin ka kaucewa masu lissafi da za su binciko ka. Can mala'iku suna nan suna rubutawa wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Ya Allah, was sama'i zatil hubuk, ina rantsuwa da sama zatil hubuk, ma'abociyar hanyoyi, innakum lafi qawlin mukhtalif, lalle ku mutanen Makka waɗanda suke zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ku kafirai ta Abu Jahl ta Abu Lahab, lafi qawlin kuna cikin wani zance mukhtalif mai saɓani. Dan waɗansu sun ce manzo Allah mai sihiri ne, waɗansu sun ce boka ne, waɗansu sun ce mai waƙa, waɗansu sun ce kaza ne, qawlin mukhtalif kamar yadda ke muka ce fa fi amrin marid, wato suna cikin wani al'amari mai rikitarwa, shi ne kuma qawlin mukhtalif a nan wurin. Bi ma'ana lam yattafiqu ala shay'in, ba su yi ittifaqi kan wani abu ba da ya kamata su kwanta annabi. Sai mawaki ne su. Allah ce wata mai zati me yake nufi da zatin kubu? Al-hubuq dabi ne na hakika. Lafazin hakika kuma su ne as-turuq bir-ramal, wato zaka ga idan kana cikin sahara, idan iska ya zo ya wuce, idan ka kalli sahara ɗin nan ba sai ka ganin waɗansu hanyoyi ba waɗanda iska ya wuce ne yawan hanyoyi, to su ne ake tunanin su. To abin da kenan wai kenan ko To waɗannan hanyoyin da suke cikin sahara suna kira al-hubuk. A kuma idan ka kalli teku lokacin da yake nutse ba tare da yayi tsiri ba, sai ka kamar ga waɗansu hanyoyi, to su ne al-hubuk. To yadda ruwa ke da wannan, yadda sahara ke da wannan, to haka ce wato sararin samaniya kuma akwai wannan. Sai dai nisan da sama ta yi da ganin mu, shi yasa ganin mu bai kai mu hango wannan ba, amma akwai. Ina fatan ku fahimta. Ganin mu ne zangon ganin nisan da zai iya yi ya kasa kaiwa inda wannan al-hubuk din ke, amma a sama tana da shi. Shine was sama'i zatil hubuk innakum lafi qawlin mukhtalif. Lalle ku kuna cikin magana mai saɓani. Wadanda suka ce al-hubuk shine was sama'i zatil hubuk ay zatu shiddat, sama wanda take da tsananin ƙarfi. An gane ko? Dan saboda ƙarfin ta ne ma Allah ce wa bayna fawqakum sab'an shida.
قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Ubangiji ce yufaku anhu man ufika, yufaku anhu, shi wannan kaulin mukhtalifin yufaku anhu a sanadiyyar da ake kautar da man ufika, duk wanda aka kautar da shi daga kan ne. Anhu ɗin nan an tana zuwa bi ma'anar sabab. An gane ko? Cikin kisar Annabi Hudu alaihi salam, cikin kisar Hud ya ce wa ma nahnu bi tariki, suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlika, ay wa ma nahnu bi tariki alihatina bi sababi qawlika. Kamar nan gurin yufaku anhu man ufik, ay yufaku an al-haqqi anhu, ay bi sababi hadha al-qawl al-mukhtalif man ufik. An gane ko? Da abin sai ka sha wahala kafin ka fasara. Yufaku anhu man ufik, da sa a sanadiyar wannan kaulin mukhtalif din ne aka halakar da wanda aka halakar, aka kautar da wanda aka kautar da kan tafarki cikin waɗanda Ubangiji ta ala ka taba alaihi mai shakawa ya rubuta rashin arziki akan su tabewa. Kutil al-kharrasu, Allah an ji al-kharrasu na masu ƙarya, domin daga al-kharru ne shine kintashin abin da babu ko kintashin abin da babu. Idan an ji al-kharrasu masu tsananin ƙarya ne. Kutil al-kharrasu, Allah an ji masu ƙarya. Lafazin kutila haka waɗansu malamai ke fassara shi Allah anta, amma waɗansu sun ki wannan fassara, suka ce sai dai ka fassara shi a zahirin lafazin sa. Kutil al-kharrasu kutila, suka ce kar ka fassara shi da la'anta, sai dai ka fassara shi da halaka, domin alqatlu din da katala da yaqtulu da alqatlu gaba ɗaya fassari da ke nuna alhalak. Ma'ana idan kace kutil al-kharrasun kana nufin an halakar da al-kharrasun, maƙareta an tabar da su, an halakar da su, babu su babu rabo. Waɗanda suke ɗaukan ƙarya su jingina ma Allah, waɗanda suke ɗaukar ƙarya su jingina manzon Allah, an riga an halaka da su. Shine ma'anar kutul kharrasu. Alladhina hum fi ghamratin sahun, su ne waɗanda fi ghamratin a cikin rudin su sahuna ke rafkanwa, rudi na rayuwar duniya, rudi na jin daɗi, rudi na muƙami, sahuna sun rafkana ma da suka cewa akwai lahira. Yas'aluna ayyana yawmuddin, wai har tambaya suke suna cewa wai ne tashin kiyama da kuke faɗa, mata hadar wa in kuntum sadiqin, yanzu kiyama za ta tsaya inda gaske ne ya koma zuwa zai. Yallati yawmahum 'ala an-nar yuftanun, yawma yin tashin kiyama ko shine yin da hum 'ala an-nar yuftanun, su za a kona su, za a ce da su duko fitna ko dan tare azabar. Al-fitna an tana nufin azaba, kamar yadda al-fitna kuma tana zuwa da ma'anar shirka, kamar yadda al-fitna kuma tana zuwa da wata ma'anar daban-daban, an gane ko? Amma nan ne ma'anar fitna shine azaba, duko fitna, kamar yadda ala an-nar yuftanun ay yufraqun, kamar yadda inna fatanu al-mu'minina wal mu'minati, fatanu al-mu'minina yani harakuhum bin nar thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabu al-hariq. Yawma hum ala an-nar yuftanun dhuqu fitnatakum, za ku dandana azabar, hadha alladhi kuntum bihi tastajilun. Wannan shine yinin da ko kuma shine abin da kuka kasance kuna gaggauto shi, kuna cewa rabbana ajjil lana qitana qabla yawm al-hisab, kuna cewa allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Shine abin da kuke ci a gaggauto muku na azaba, kuna izgili ga manzon Allah, yau ga abin ya zo, hadha alladhi kuntum bihi tastajilun.
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Allah ce innal muttaqina, lalle masu takawa waɗanda ke tsare dokokin Allah, fi jannatin wa uyun, suna cikin waɗansu lambuna a ranar tashin kiyama, suna cikin gonaki na lambu wa uyun da idanu na ruwa, mare mare na ruwa waɗanda ke bubbuga a koyaushe a cikin gonakinsu da lambunansu. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna masu karɓar abin da ubangijinsu ya ba su na ni'ima. Innahum kanu, lalle su sun kasance qabla zalika, kafin wannan yini, kafin wannan lokaci, muhsinin, masu ihsani, masu gaskata Ubangiji ne cikin abin da ya faɗa, masu ɗayan tashi da ibada, masu biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ihsani iri biyu ne, akwai al-ihsanu ila Allah, akwai al-ihsanu ila al-khalq. Al-ihsanu ila Allah shine mutum ya fito mai tauhidi, an gane ko? Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Al-urwati al-wuthqa ba ita kalmar shahada ba, ai ƙarshen tauhidi kenan. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, muhsin ma'ana muwahhidun. Abin da aka ce muwahhidun, da an ce wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, akan istamsaka bil urwati al-wuthqa. To ka ko ba da a ce kai istimsak bil urwati al-wuthqa sai in kai imani da Allah ka kafirce ma dagu. Wa man yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la tusaba wallahu samiun alim. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana ihsani ga Allah shi ne kadai ya da ibada shi kadai ba tare da kai shirka ba. An ta'budu Allah ka annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Ubangiji ta'ala kamar kana ganin sa, don da baka ganin shi na ganin. Ihsani da shi ne al-ihsanu ila al-khalq, ihsani zuwa ga mutane. Mutane suna aqrabu nas ilai a duniya mahaifi, daga nan gurin sai mahaifi, daga nan gurin sai ƴan uwa, al-aqrabu fal aqrab. Kowa da haƙƙi a kanka gwargwadon kusanci ko rashin kusanci. Daga nan gurin sai ƴan uwantaka ta addini, ƴan uwantaka ta maƙwabtaka, duk wannan akwai haƙƙoƙi da ke rataye. To idan aka ce mutum mai ihsani, ma'ana mutumin da ya yi ihsani tsakanin da ubangijinsa kuma ya yi ihsani tsakanin da mutane. Yin ihsani tsakaninka da Allah kadai baya wadatarwa, sai ka yi ihsani tsakaninka. Da kai ka ɗauka cewa kana bin Allah, kana kiyama dai, amma ga kamar wace, ga ka baka bar zakka, ga ka baka sauke haƙƙin iyalinka, baka sauke haƙƙin mahaifanka, amma mutum ka dan kiyama dai ne, itikafi, karatun Qur'ani, zikiri da sauransu, amma baka zumunci da sauran ka ne. Guda biyun Allah ya haɗa, inna Allah ma'a alladhina taqaw wal ladina hum muhsinun. Alladhina taqaw sun ba shi haƙƙin Allah, wal ladina hum muhsinun sun ba shi haƙƙin Allah. Fa salli li rabbika wanhar. Fa salli li rabbika, wannan ba haƙƙin Allah ba ne ba. Wanhar, idan ka yanka rakumi, Allah zai amfana da nama ko jinin? Lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. To wa za ku ba? Fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakkarnaha lakum la'allakum tashkurun. Fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Babu da zai amfana. Yasa duk ihsanin ka da Allah in baka ihsani da mutane ba ne da sauran. Yasa ake hada su inna Allah ma alladhina taqaw wal ladina hum muhsinun. Fa salli rabbika wanhar. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kanu sun kasance qalilan, wani ɗan kankanin lokaci ne min al-layli cikin dare ya hajja'u da suke yin barci. Ma suka ce masdariya ya sai da ita da abin da suka cikin ta za a yi tawilin su da masdar. Kanu qalilan min al-layli wujuhuhum, wato barcin cikin dare dan kankani ne ƙwarai da ma'ana suna tashi su yi sallah kenan, suna tashi su yi kiyamul layl kenan. Wallazina yabituna rabbihim kenan sujadan wa qiyaman, su ne waɗanda tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Qiyamul layl suna da matuƙar falala, musamman a cikin watan Ramadan. Ko da a wajen Ramadan tana da falala.
Ita kiyamul layli a wajen Ramadan ka yi ta kai kadai shi ne ya fi da daidai, shi ne sunna, ka yi kai kadai a gidanka ba ruwanka da kowa ko kai da matarka. Da manzo Allah ya ce Allah ya tuka mutumin da ya farka daga barci ya tashi matarsa tashi mai sallah ba ta tashi ba, ya ɗebi ruwa ya watsa mata a fuska ta tashi. Ita ma Allah ya tuka matar da ta tashi mijinta daga barci ta yi kiyamul layli yake ta ɗebi ruwa ta watsa masa, amma in ba zai yi ruwa ba. Za ka watsa masa ruwa. To a cikin ya halatta tunda dai har za ka tashi kamar na za ku yi kenan. Amma kiyamul layli a cikin Ramadan yin cikin nabi shine falala, shine falala. Saboda hadisin manzon Allah da yake cewa man kama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layl. Wanda ya tsaya tare da liman bai bari ba har sai da liman ya sallama ya sallama, za a rubuta masa kamar ya sallaci dare ne gaba ɗaya. Amma wanda ya a gida shi kadai za a rubuta masa shi kadai ya daidai a wannan ne mintunan da ya yi adadin rakoyin ko adadin karatun da ya yi. Amma idan ya tare da liman to za a rubuta masa kamar ya sallaci dare ne gaba ɗaya. A cikin nan ya fi falala yadda cikin jami'i in dai cikin Ramadana ne ku kire ku tsare wannan in dai cikin Ramadana. Amma a wajen Ramadana wani ya zo ce ku zo rana kaza za mu yi sallar tarawih na masallacin, sai mu ce ka kirkiro bid'a, ko kullu bid'atin dalala. Ku zo ƙarshen kowane wata, juma'a ta ƙarshe kowane wata, laraban ƙarshe, duk bayan mako biyu, duk bayan kwana uku, duk bayan mako ɗaya, wannan kan bid'a ko shakka kai. Idan da sai ya sa ba niyya muka yi wata rana na zo na cikin Malam Abubakar Bello na zuwa nan masallacin bayan isha sai ne sha'awa sai na bi wannan bisa ga dace ba tsaro ta muka yi daga gida ba babu laifi. Amma mu tsaro daga gida zo mu je wuri kaza mu yi to shine sai zan an yi bid'a. Gano qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Kuma da sallar da asubahin su suna tashi suna istighfari, bayan Allah na gari suna istighfari da asuba. Wato ku gane istighfari yana da farla a kowane lokaci, amma lokacin sallar asubahi lokacin falalar sana karo. Ko da kana sallah idan aka ce maka wajen ƙarfe 4 ta yi ko huɗu da kwata ko da minti 10, to ragowar lokacin ka cike shi da istighfari dan shiga cikin wa bil ashari hum yastaghfirun. An gane ko? Dan ka shiga cikin as-sabirin wa sadiqin wal qanitin wal munfiqin wal mustaghfirin. Al ashar aikin da lokacin asuba yana da matuƙar fallahi istighfari a wannan lokacin. A lokacin Ubangiji ke shelarcewa ina mai neman gafara in gafara, ina mai roƙo in biya masa, ina wanda yake da addu'a in ansa addu'a. Sai na sawa Ubangiji ta Alaji yasa lokacin barci ya fi daɗi dan a jarrabe ɗan adam. Duk abin da yake da lada sai ka samu an jarrabe ka da wani ba wani. Yasa al'adai da aka haramta musu yin farauta a lokacin aikin haji, shi kan sai Allah ya jarrabe su, la yablu annakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum. Sai sun zuwa su kusa da kai ka iya kama ta da hannuwa ba sai ka haɗi, amma an haramta maka. Tanaluhu aydikum wal wahn saboda miliyana Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Saboda haka wannan lokaci ne mai tsada ƙwarai da gaske. Bil ashabi yastakbirun wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Kuma a cikin dukiyoyinsu akwai wani haƙƙi na musamman lis-sa'ili ga dukkan wanda yake mai tambaya, wal mahrum da kuma wanda baya tambaya. Al mahrum wanda baya tambaya yana cikin halin da kan kai, amma sai dai a lura da shi a ba da ku a taimaka masa. Amma a sa'i ya ga tafiya har sai dai tambaya. Kun gane ko? To ita wannan tambaya ta aka dan karo ne kafa hujja da wannan akan bara. Kana ma wa amma sa'ila fala tanhar. Wani ya ce ya san ya ce ko ne bara. Wa amma sa'ila fala tanhar. Kana wa sa'ilina wa fir riqabi wa qama salata wa ata zakata wa yuqulu bi hadhihi idza sai ba yan masu su'ali ba ne ba. To me ake nufi da as-sa'il a cikin waɗannan ayoyi? Wani irin mai tambaya ne ya halatta? Tunda da ya tabbata a hadisi wani bawan Allah ya zo ya roki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ke cewa dukkan wanda ya roki abu bayan yana da abin da zai ci a yini ko yana da abin da zai ci a wannan daren, ya tabbatar wuta na baki ya karɓa, ko ya karɓa ko ya ajiye ganin damarsa. Umar dan Khattab ya ce yaya za ka rinka ba su wuta ke da mu doka sun wuta ta cikin ga manzon Allah? Yace yaya zan yi, sun nace sai sun roke ni, ni kuma Allah ya hana ni rowa. Sai manzo Allah ya hankalin su ya ce duk wanda yake da ciwo ko gobe babu ruwa na, in dai zo tambaya zan bayar, amma in yana da ciwo da gobe wannan yinin da wannan daren mai zuwa ya zo ya roƙo, manzo Allah sai an ba shi garwashi wuta sai aka bai, ko ya karɓa da yawa ko ya karɓa kaɗan sai ya zama. To tare da haka sai aka zo aka ce lisa'il wal mahrum, aka ce wasa'il da wa riqab. To wannan as-sa'il din da ke nan gurin shine ɗaya daga cikin mutane guda uku.
Da manzon Allah da yayi magana haramcin roko sai ce sai ga mutane guda uku. Haramcin bara sai ga mutane guda uku. Mutum na farko daga cikin su, mutumin da yake tahammala imala, ya ɗauki nauyin wata matsala, mutane da suke rigima kan wani kuɗi 2,000, 3,000 ko 5,000, za su yi kisan kai da juna, za su yaki juna, sai kai musu zuwa ka ce a zo ni na ɗauki nauyi zan biya ka, wani ya hakura. To idan ka ɗauki irin wannan nauyi ko ka ɗauki nauyi dan ka tallafa wani ta fuskar niyya ta same shi, sai ka je ka roki wannan, ka roki wancan, dan ka samu daidai abin da za ka cike wannan abin, ya halatta. Da zarar ka samu daidai wannan abin kuma ka kare shi gaba da roƙo haram. Na biyu, wanda wata ja'iha ta same shi, wato wata annoba ta same shi, mutum ne ɗan kasuwa yana da jarinsa, ya shiga wata harkar ta kasuwanci tsakanin wani gari zuwa wani gari, ta kusa da gari kawai ƙwace kuɗin. To kaga wannan wata ja'iha ce kawai ta zo masa, a nan ne ya ɗauka. Ya halatta ya roƙi mutane har ya samu ɗan abin da zai rinka juyar da kasuwancinsa. Daga nan gurin bayan ya samu ɗan abin da zai juya, in ya ƙara roƙo kuma haramun. Daga nan na uku, mutumin da Allah ya jarrabe shi da talauci, ya juya ya buga ta ko'ina, talauci ya gabe biyu, sai a samu mutum ɗaya ko biyu daga cikin ma'abuta hankali a unguwarsu da kan su tara mutane su ce wani fa yana cikin halin kakani kai da Allah ya tallafa masa. To shi ma ya halatta a tara kuɗi a bashi karɓa gwargwadon yadda zai kore wannan zafin talauci ko ya rage. In ya ci gaba da karɓa daga nan gurin kuma ya zama haram. Shi yasa duk asbabun da aka faɗa daga cikin guda uku nan dai shi hadisi ya fassara. Ba abin da za ka fassara aya da shi kuma. Kun gane ko? Amma matuƙar za mu yi ta bara, to wallahi bara ba abin da za su jawo mana sai matsala. Duk al'umma da suke roƙo sai kaga ta ci baya, babu yadda za a yi ci gaba. Al'umma tana ci gaba ne ta zo bai dogaro da kanta. Sabon manzo Allah a cikin su waye maroki, waye ke tambayar wani wani, wanda ke tambayar kowa komai. Abu Dharr al-Ghifari manzo Allah ce za ka yi mu baya, ce zan yi maka. Sai ce ka yi mu baya a kan za ka bauta wa Allah shi ne ba za ka haɗa shi da kowa ba. Ce eh, ya ce to ga wani sharti, ka yi ba za ka roki kowa komai ba. Yace ina da ba zan roki kowa komai ba. Manzo Allah ce ka yi cewa ko da kana kan raƙumi bulalar da ta faɗo ba za ka ce wani mai komai ba sai ka sauko da kanka ka ɗauka. Yace na yarda maka. Sannan manzo Allah ya ba shi hannu sai mu baya. Yanzu in mun fahimci wannan hadisan ma zo muna wani annabi wa idan cikin gari turawan titi bara ba ta da asali cikin addini sassa. Idan kana son ɗanka yi karatu sai ka biya masa kuɗin karatu. Imam Bukhari da ya haddace Bukhari har ko ya haddace Imam Malik ibn Anas kafin ya rubuta Muwatta wani hidima ne mahaifansa ba su ba wajen biyan kuɗin karatu. Kun ɗauka a yau ne kawai ake biyan kuɗin karatu. Tun da can ba wata su malamai da suke karantarwa da a masallaci da karantar da tafsiri da karantar da hadisi suna da albashin su daga cikin baitul mali. Gwamnati ke wadatar da malamin hadisi ya zauna don ya karantar da hadisi. Gwamnati ke wadatar da malamin Qur'ani ya zauna don ya karantar da Alqur'ani. Yara ba za su kowa mahaifinsa ya ɗauki nauyin sokar suturarsa. Malamin baya karɓar komai wajen ɗalibai daga gwamnati ne kai tsaye. Iyaye ko za su ɗauki nauyin ƴaƴan, ba malami da zai nemo wa ƴaƴa abin da za su yi ba, ba ƴaƴa za a ɗauka suna yawo suna garin ba kan titi da kwanuka. Wannan mu ne nan muke yin wannan, amma ba ko a Qur'ani ko a hadisi kai ko a fiqh babu wannan. Ba wani ɗan fiqh da zaka samu da zai goyi bayan bara a duniya, babu. Allah babu. Mu ne kawai muke mai da abin al'ada, har ma gani ake ita kanka bara ka wata ibada gurgurdan yadda ka fi kowa iya bara gurgurdan yadda zaka samu lada. Har kuma dan ku fake sai ai kaga mutum yana bara ka kire na ciki da wani wali ne a ɓoye, wali a ɓoye kuma sai ya bara wani. Wannan abu yana daga cikin wallahi abin da ke ci mana wato ainihin tuwo a ƙwarya. Matuƙar ba mu fahimci wannan ba, za mu ci gaba da zama cikin kaskanci a daidai a gaban abokan adawa. Sana'a sai ba za mu yi ba sai dai mu bara mu nemi na ba. Duka bai fi kwana uku wannan uwa ke faɗa min cewa wata ɗaya wani mutum ne yake aikin wanda ya ce masa dan Allah ya nemo yaran da zai koya musu daga cikin yaran mu nan gurin waɗanda suke mai. Ya ce wallahi ya sama da wata uku yana neman yaron da zai je zauna ya koyi aikin yaran. Haka matsalolin mu, saboda mun riga mun saba sai dai mu bara, mun riga mun saba sai dai mu yi wato. San wannan baya cikin addini, ya kamata mutanen su kiyaye dan kar a kafa hujja da irin wannan ayoyi. Wa amma sa'ila ko fala tan hada ma shi wannan Ibn Kasir ya ce wa amma sa'ila as-su'al nan gurin su'al an ahkam ad-din an mustarfi ake ne wanda zai ta aka Allah yana da kawai sai kar ka san kome sai ka saurara shi. Kaga ba bara muke na ake. Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'il wal ma'ruf wa fil ardi ayat.
وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Allah ce wa fil ardi, lalle a cikin ƙasa ayatun akwai ayoyi da Ubangiji ta'ala ya aza dan mutane su ɗauki izina da su su gane kudurar Ubangiji da ikonsa. Lil muqinin, ga mutanen da suke da yaqini, suke da sakankancewa dangane da tsayantakar Ubangiji. Wa fi anfusikum, kuma ku kawunan kuma a cikin a tsarin halittar ku, a dirin jikin ku akwai ayoyi. A fala tusirun, ba za ku ɗauki izina ba. Shi da Ali bin Abi Talib yake daga cikin aya ka sa ruwa ta baki, ka sa abinci ta baki, da abin da ake ci da abin da ake sha duk ta baki ci. Amma idan ya zo fita, abin da ake sha sai ya fito donori, abin da ake ci ya fito donori, ba haka ba ne ba? Dan Allah inda Ubangiji ta'ala ya so ya kaskanta da dan adam sai a yi kamar jemage, dan inda yake sanan zai fita, ba matsala ta faru ba. Amma sai Ubangiji ya maka baiwa, kuma da a ce an yi mafitar su ɗaya tsakanin abin da aka sha da abin da aka ci, wurin mafitar su ɗaya ne, nan ma da aka wata matsala. Amma duk sun bi ta makogaro, sai wajen fitowa kowa ya fito daban da shi da wafi an fushi a cikin karin kawunan kuma ayoyi cikin kudurar Ubangiji. A fala tusirun, shin ba za su zama masu basira ku lura ba? Wa fis sama'i, kuma daga sama akwai arziki. Da abin da ke da arziki a nan shine ruwan sama. Huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Arrizq a nan ruwan sama, wa fis sama'i daga cikin girgije sai zato as-sama'u din girgije. Dan lafazin as-sama yana ɗaukar ma'anar girgije, yana ɗaukar ma'anar kullu ma alaka, duk abin da yake sama da kai ya zama as-sama'u kenan. An gane ko? A wa fis sama'i, lalle cikin sama da kuma arzikin ku ke sauka shine ruwan sama. Wa ma tu'aduna, haka abin da ake muku alkawali shi din ma a sama. Shi suka ce abin da ake muku alkawali na aljanna ita ma a sama ba. Waɗanda suka ce wa ma tu'aduna, irin abin da ake muku alkawalin sa na in kun bi Allah za ku zauna cikin rayuwa mai daɗi, in kun gangare sharri da sauka, wannan ma duk daga sama din ne. Shine wa ma tu'aduna.
وورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah ce fa wa rabbi samai wal ardi, ina rantsuwa da ubangijin samai da kuma ƙasa, wato yana rantsuwa da kansa kenan subhanahu wa ta'ala. Innahu al-haqq, lalle al'amarin kiyama gaske ne, misla ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke furci da bakin ku nan kuke jin gaske ne magana ku, lalle ku ne ba wani ba ne, to haka kiyama ma gaske ne, sama da yadda zancen ku ya zama gaske a wurin. Shine ma'anar misla ma annakum tantiqun, kamar da kuke iya furci da baki. Sai na ganin saboda yadda lokaci da sai mu dakata haka. Amma kafin haka akwai wani littafi da wani ɗan uwaye arradu ala kashifi kashfil balwa an du'afa'il muslimina, wani mai suna Muhammad ibn Muhammad al-Yarwawi shi ne wallafa cikin harshen Larabci. Littafin ɗan takaitacce ne, kamar mai yadda martani yayi ga wani mutum da ya yi littafi a yadda zagi mutane da yawa cikin su haɗari, da shi kuma wannan ya yi masa rafi a ilmance, ya kafa masa hujja da ayoyi da hadisai da wato ainihin maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ai tabi'ai. Dan takaitaccen littafi ne duka bai fi shafi 28 ba cikin harshen Larabci, to amma gaskiya ya ɗauki fa'idoji masu yawa, ayoyi da hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai dangane da abin da ya kamata. Na kuma duba littafin tun kafin a buga shi, har na yi ɗan gajeruwar mukaddama kamar shafi ɗaya a cikin sa. Saboda haka mai littafin yana cewa an kawo shi yana nan kasuwa za a same shi idan an fita nan wajen masallaci. Allah saka masa da alheri.